Duk mutumin da kai wannan sirrin, ko mace ko namiji aka yi wannan sirrin, idan mace ce ka kafe ta, in namiji ne shi ma kin kafe shi. Amma ba za mu ba da sirrin saboda wani dalili ko kuma saboda a cuta ba. Zan ba da sirrin saboda albarkacin wannan rana da muke ta sakin sirrika waɗanda suke ingantattu, waɗanda suke rantsatsu majarrabin wallahi da izinin Allah. Idan dai har kana da budurwa kana so ka kafe ta, ko kuma kana da mata, shine zan ba da wannan sirrin. Ma'ana kana da mata kake so ya zama kawai Allah ya kafe ma ita, daga kai sai ita. To yan uwa masu albarka, wannan sirri ne mai girma wanda tsakani da Allah ko da ba dai zan buɗa ba saboda kada a je a yi wa'insu abubuwa da yawa da su. Ma'ana dai kana tare da mace kana so a kafe ta, ma'ana matarka ce kake so ya zama kuna tare ko da yaushe, ma'ana ba ka son a samu dai damuwa, an fahimci me nake nufi. Za ka samu sahun kafarta, kowane irin sahun kafarta kawai za ka zo sai ka sahun kafan za ka zo, in ka zo da shi a hannunka, hannu ka sa shi a hannunka, sai ka ce min bakaliha wa qisaiha ko wa fumiha wa adasiha wa basaliha, guda nawa ne? To su dai ake karanta, sai ka tofa a jikin wannan ƙasar. Bayan ka tofa sai ka zuba ta a bakinka. Dan uwa mai albarka, ba na son ba da sirrin nan gaskiya, saboda gaskiya tsakani da Allah ina gudun abin da zai faru. Amma yan uwa masu albarka, za mu cije dai da haka in bayar. Na rantse da Allah, wallahi hil azimu, sirri ne wanda in dai kai wa mace to ka kafe ta, in dai kai wa mace to ka kafe ta da izinin Allah. Maganar wani wallahi babu. Kuma in ma baka taɓa, in ma ba auren ta kai ba, kai wanta ma wannan sirrin, idan kai ka sa a bakinka, abin da ake buƙata in ka sa a bakinka, idan so kake ka auri mace. To ƴan uwa masu albarka, idai a dai haƙuri, ina ga a tara gaba, ko kuma zan ƙara in na nazari na ga zai faɗu, idan kuna da muradi zan ƙara sa muku bayanin. Amma wallahi sirri ne mai haɗari, shi yasa nake jin tsoron in ba da shi. Allah ya gani, wallahi Allah ya gani. Kuma duk mai tambaya ta a WhatsApp, ko tambayar mai kai ma akan bidiyo, ba zan baka amsa ba. Duk wanda ya min tambaya, ni dai ba zan bashi amsa ba, ko ya ce in ɗau sirri in bashi. Wannan sirrika ma da muke bawa bai isa ba, sai mutum ya kira ka a waya, ya biyo ka, ya ce wai ka basa sirri. Duk sirrikan da ake saki ga sunan, wanda ba in za ka yi wannan, in za ka yi wannan, in ma ba za ka iya ba, duk ga sunan. Wannan bawan Allah da ya ce Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, malam Allah ya sada mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi shi ya ƙara faranta min rai. Ina ce wannan sirrin barin baya saboda a kafe matan da suke yawo. Duk macen da take yawo sai an kafe ki, kuma sai na ba da sirrin, sai na saki, sai na bayar. Yauwa, a kafe ku, ku daina yawo yawon nan. Wallahi ko ƙofar gida baki sakin ritsa ba, kowace ce ki. In dai kai wannan sirrin, mace dai ko namiji ya daina wahalar da ke ko kuma ta wahalar da kai. Ma'ana ina wanda suke da matsala, ma'ana kina da matsala da wanda kike tare da shi ko kuma mijinki, haka kawai sai kiga yana ɗauke miki kai ko kuma baya son kula ki. Akwai wanda suke fama da irin waɗannan matsalolin, haka kawai sai kaga suna tare da mazajen su, amma zaka ga kwata-kwata mazajen su ba sa ta tasu, ba ruwansu da su, ba sa kula su. To idan ka kin tsinci kanki a wannan matsalar, yar uwa mai albarka, ko kuma kina da saurayi sai kika ga saurayin kawai ya tafi, kina so Allah ya dawo da shi cikin salama, cikin aminci, to da izinin Allah babu tashin hankali, babu wani fargaba. In Allah ya da kowane irin mutum ne za a samu galaba akan shi. Ma'ana idan kana da damuwa ko kina da damuwa, ana rubuta lahum darussalam, lahum darussalam, lahum darussalam, shi ake rubutawa. Ma'ana wannan mimun mi'ara ɗin ta ƙarshe sai a buɗe ta. Idan aka buɗe sai ki saka sunan mutumin. Ana rubuta shi ƙafa 33. Yau idan ka rubuta sai a wanke, sai a sa zuma, sai ki sha. Gobe, jibi, da izinin Allah, ko da mijinki baya kula ki, ko da saurayinki baya kula ki, in Allah ya yarda, idan kina yi tsawon sati gudan nan, dan Allah in kika fara za ki ga cewar har yanayin yanda kuke ciki, wallahi in ma wani abu aka yi masa, in ma tunzura shi aka yi, in ma me aka yi masa, to da izinin Allah za ki ga Allah ya sa zuciyar shi salama, za ki ga cikin aminci, wallahi abun ya Allah ya sanyaya shi. Wannan sirri ne mai girma na baku saboda a taimaki al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wani yana da matsala zaka iya masa, in wata tana da matsala zaka iya ɗauka kai mata, domin Allah ya sassauta ko kuma Allah ya sanyaya zukatan waɗanda idan wanda suke a kamar mata da miji ne, irin masifaffun nan za ka gansu kullum mafaɗata ne, kullum mafaɗata ne. To dan Allah idan an san da wannan ko ka san da wannan matsalar, sai ka samu ita macen za a fara yi wa. In aka fara yi wa macen ta sha, sai a yi wa namijin. Kowanne in ka tashi zaka sa sunan macen sai ka ba namijin, zaka sa sunan namijin sai macen ta sha. In ka tashi sai ka sa sunan macen kuma sai namijin ya sha.
To na rantse da Allah zaka ga in Allah da cikin salama kowanne Allah ya sanya zuciyarsa. Wannan sirri ne mai girma, mun ba ku saboda Allah. Allah Ubangiji ya cika muradi. Ni wa manzon Allah salati.